Wata sabuwa: Yanzu-yanzu wani zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Bello Turji da wata budurwa a kan irin abubuwan da yake yi a kwanan nan na kashe jama'a da kuma sakin bidiyoyi na cin mutuncin mutane a kafafen sada zumunta. Yana daga cikin dalilin da ya sa wannan budurwa ta fusata, inda ta aika ma Bello Turji zazzafan saƙo. Sai dai bayan wannan saƙo da ta aika mishi, lalle yaran Bello Turji da shi kanshi Bello Turji sun yi alƙawari cewar lalle za su sace wannan budurwa, kuma kamar yadda suke kama kowane ɗan Najeriya, sun ce lalle haka za su kama ta. Sai dai kuma ita wannan budurwa, a wani sabon bidiyo da ta ƙara saki, ta nuna cewa lallai ba gudu ba ja da baya, Bello Turji bai isa ba, yaransa ba su isa ba. Idan ba ku manta ba, shi dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji, mutane da dama sun sha ɗaukan alƙawari cewar lalle suna son su kawo ƙarshensa, tun daga kan jami'an tsaro har sauran talakawa. To amma kuma har yanzu wannan abin ya ci tura, wanda ko da wani lokaci za ka ga su jami'an tsaro su da ke da bindiga hannunsu, lalle wani lokaci za ka ga sun yi yunƙuri su shiga har cikin daji domin su tabbatar da cewar wannan ɗan ta'adda sun murƙushe shi. To amma kuma a ƙarshe akwai irin munafukan nan wanda ake kira da informer, wanda kuma lalle su ne suke ba su bayanan sirri, wanda a ƙarshe za ka ga kafin jami'an tsaro lalle su isa inda Bello Turji yake, wani lokaci za ka ga sun ma jami'an tsaro kwanton ɓauna, inda za ka ga a ƙarshe sun kama su sun kashe su. To barantana kuma ita wannan budurwa wadda take zaune a cikin gari ta ce lallai za ta iya tunkarar wa'innan 'yan ta'adda har da gwabza rigima da su. Duk da dai mutane da dama suna ganin cewar shi dama faɗa samun sa'a ne, ko da kana da makami ko baka da makami, lallai za ka iya tunkarar ɗan ta'adda kuma a ƙarshe ka samu nasara a kansa. Sai dai a halin yanzu ni na tabbatar duk wani wanda ya jarunta, ko jami'in tsaro ne ko kuma talaka, lallai ya samu ya kawo ƙarshen Bello Turji, ya iya kashe shi, to ni na tabbatar talakawan Najeriya za su ji daɗi matuƙa, sannan kuma za a yi mishi gagarumar kyauta. Tunda ni na san a halin da ake ciki yanzu, ka ƙaddara yau mutanen Zamfara kaɗai ka ce lalle kai kana buƙatan su baka biliyan 1 na kuɗi, wanda in sun tabbatar cewar suka haɗa wannan kuɗi za ka iya kashe Bello Turji, ka kawo gawan su tabbatar da haka. Ni na tabbatar a iya kawai Zamfara za su iya dawo maka wannan kuɗi domin su tabbatar da cewar Bello Turji ya mutu. Domin dai kuna gani, a kwanan nan aka fitar da wani rahoto cewa lalle a cikin shekara 2 kaɗai Bello Turji ya karɓi kuɗaɗen mutane sama da biliyan 2, kai sama da tiriliyan 2 na kuɗi wanda Bello Turji ya karɓa. To kaga kuwa dan kai ka ce a tara ma biliyan 1 ka kashe Bello Turji, in dai an tabbatar cewa za ka iya, to ni na tabbatar mutane za su iya tara wannan kuɗi domin a kashe shi lalle a huta. Domin yanzu irin ta'addancin da Bello Turji yake da yaransa lalle ya da matuƙar yawa a arewacin Najeriya. Kuma ko da wani lokaci za ka ga in ba irin su Malam Sheikh Murtala Asada Sokoto ba da kuma Sheikh Bello Yabo, wanda ko da wani lokaci za ka ga suna fitowa suna ƙara mutane ƙarfin gwiwa cewa lalle wa'innan 'yan ta'adda lalle kar ka sake ka yadda dokar su, kuma kar ka sake in sun zo kama ka ka bi su daji. Kuma ko da wani lokaci suna fitowa suna ƙara mutane ƙarfin gwiwa cewa lalle talakawa su mallaki makamai domin su kare kansu. Kuna ganin ko shi kanshi Sarkin Argungun kwanan nan abin da ya fito kenan ya faɗa, inda yake lalle talakawa su tashi tsaye su tabbatar cewa wa'innan 'yan ta'adda sun yaƙe su, kuma lallai dole su nemi makamai. Kuma wannan maganar da ya fito ya faɗa lallai ta tada hazo a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suke gani lallai wannan abin da ya faɗa lallai ba daidai ne ba, inda kuma hara su kansu 'yan ta'adda wasu daga cikinsu sun fito sun yi martani, inda suke gani cewa lallai bai kamata talakawa su ɗauki makami su kama su su kashe su ba. Amma su da ke zalunci ne, ai kullum suna kama talakawan, suna kama suna kashewa, amma su talakawan lallai suna haƙuri suna ƙyale su. To dama ka san talakawan mu ba ba su dama su ɗauki makami su kashe wani ba. Kuna kallo wani lokaci in an kama ɓarayin ma duk da haka suna kama suna kashewa, saboda mafi yawanci yanzu kai ɓarawo in ya zo zai maka ɓanna, shi ba sai ya zo da shaida ba, zai maka duk rashin mutuncin da ya ga dama, haka zai gama rashin mutuncin sai tafi. Amma kai yanzu ka kaddara in ka kama shi, to dole in ka je kotu sai ka kawo shaida ko gurin 'yan sanda. Kuma wani lokaci sai ga wajen rashin shaida ɗin nan a ƙarshe kana ji kana gani za a sake shi ya tafi sa, tunda kun ga mutanen mu yanzu ba kowa ne zai iya barin sana'arsa ba ya tafi kotu ko gurin 'yan sanda ba da shaida cewa lalle wani ɗan ta'adda ne. To lalle saboda irin waɗannan matsaloli da dama.
Da suke faruwa. To shi sa kake gani wani lokaci ko da 'yan ta'addan nan sun zalunci mutum, za ka ga mutum yana ji yana gani, dole sai da ce kawai ya bari da Allah, ba zai iya zuwa ɓata lokaci ya je kotu ba. Domin kuna gani yanzu dole idan ka je wajen mahukunta sai ka nemi lauya wanda ko da wani lokaci wanda lallai shine zai tsaya ya baka kariya. Kuma kana ganin ko da kuma kai lauyan ne, dole sai kai haka saboda tsarin da dokar ƙasar da ta zo da shi kenan. Kuma abin da zai baka haushi shine za ka ga ko kuma 'yan ta'addan nan ne yanzu, ko da su ba su ɗauki lauya karan kansu ba, sai ka gwamnati ta ba su lauya. Abin da ke faruwa kenan. Kuma wani lokaci sai su amfani da ƙarfin dukiyar da suka karɓa a hannun talakawa, a ƙarshe sai ga da shi ne za su samu su belin kansu. Kuma ku kuma da aka zalunta, dole kuna ji kuna gani ku haƙuri, saboda ko da lokaci shi kaje shari'a dama shaida ne, musamman kuma ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci wani lokaci za ga an haɗa baki da gurɓatattun alƙalai ko 'yan sanda, wanda kuma a ƙarshe sai ga an ɗauki kuɗi mai tarin yawa an ba su, wanda kuma shikenan sai ga wannan magana ta ruwa. To yana daga cikin dalilin da yasa kake ganin mutane su kansu sukan ɗauki doka da hannunsu, lallai ko da ma ba a ba su dama ba, to balantana kuma lallai an fito an ba su dama. Shi yasa wasu da dama kake gani tunda rashin tsaro ya yawa a ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci sukan fito su kira lallai ga jami'an tsaro cewa lallai su juyin mulki, wanda kuma lallai shugaban sojoji a lokacin da aka fito ana irin wannan kalamai, inda ya ce lallai juyin mulki ba ƙaramin cin amanar ƙasa ne ba, lallai shi bai da ya ci amanar ƙasa ba. Wanda kuma kuna gani a ƙarshe daga baya bayan nan kuma aka zo aka cire shi daga wannan mukami, wanda kuma daga baya a yanzu aka zo aka bashi ministan tsaro. Sannan kuma za ka ga akwai sojojin da suka yunkuri dama su ma su juyin mulki a kwanakin baya, wanda kuma a ƙarshe Allah bai cika musu kudurin su ba, wanda kuma dukkanin su yanzu lalle suna hannu. Kusan shekara guda ma kenan ta wuce wanda aka kama da wannan yunkuri na juyin mulki, wanda kuma har yanzu ba su sake su ba. Sai dai a kwanakin baya lalle an ga matansu da 'ya'yansu sun fito suna zanga-zanga, suna kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake su, wanda kuma lalle masu juyin mulki shi a wajen shugaban ƙasa lalle sun bi 'yan bindigan nan hadari, domin yanzu in 'yan bindiga ne an sha kama su a sake su, amma masu juyin mulki ni ban taɓa jin an ce lalle mutum ya zo yunkurin juyin mulki ba a kama shi a sake shi ba. Haka yana da matuƙar wahala, domin ni ya tabbatar da ma irin shekarun baya ne aka kama su da wannan laifi na yunkurin juyin mulki, da tuni an kashe su, lalle babu su. Sai dai yanzu wannan shekaru saboda hukumomi da suka yawa, musamman hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, za ka ga ko da an kama mutum yanzu da irin wannan laifi, za ka ga mafi yawanci ba a cika kashewa ba, sai da kai ka gidan yari a tsare ka, ko da an tabbatar cewa lalle kana da hannu. Wanda kuma a ƙarshe idan an samu canjin gwamnati, in ka ci sa'a lalle wata gwamnatin za ta iya zuwa ta maka afuwa. Domin idan ba ku manta ba, Hamza Al-Mustapha, wanda shi ma kuna gani an tsare shi a gidan yari sai dai shekara 14, wanda a lokacin shi ma ana zargin cewa lalle zai juyin mulki ne, inda ya ce a lokacin da yake tsare ba irin barazanar da ba a yi masa ba cewa lalle za a kashe shi. To amma kuma da yake kwanansa bai kare ba, a ƙarshe Goodluck Jonathan ya zo ya mashi afuwa, wanda kuma kuna gani yanzu yana daga cikin wanda suka fito takara ta shekara ta 2007 wanda suke so lalle su karɓi wannan mulkin ƙasa. Kuma irin wannan mulki dama a kai ka gidan yari ka fito ka nemi takara. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito ya yi haka, Obasanjo shi ma ya fito ya haka, kuma ikon Allah dukkaninsu kuma sun samu mulki a ƙasar nan tamu Najeriya. Wannan shi ma Hamza Al-Mustapha, idan Allah ya kaddara ya da rabon zai hau mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle haka zai iya kasancewa. Sai kaga yanzu a ikon Allah kuma ya karɓi wannan mulki, ko da ba a wannan fitowa ta farko da yi ba. Duk da dai Atiku Abubakar shi yanzu ya ce lalle daga wannan fitowa takara da yi, lalle in bai samu ba to lalle ya haƙura, ba zai ƙara fitowa takara a ƙasar nan tamu Najeriya ba. To amma kuma za ga inda rabansa zai iya ci a wannan karan, in ko babu rabansa a ƙarshe lalle bai samu nasara ci ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya zarcewa, tunda kun san ita kujerar shugaban ƙasa lalle ta fi kowace kujera wahalar hawa, domin za ga a cikin shekaru 8 mutum ɗaya ne kaɗai zai yi, wanda kuma za ga a lokaci ɗaya sama da mutum 40 ko 50 sun fito, lallai kowa yana son ya samu wannan kujera, amma kuma za ga dole a cikin su mutum ɗaya ne zai samu. To shi yasa kake gani duk wanda ya riga ya hau mulkin nan, to lallai kawai ka kalle shi kuma ka kauce ka bashi guri, kar ka ce lallai zaka shiga hurumin sa, tunda kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, duk wanda yake son yanzu ya fito takara da gwamna ko shugaban ƙasa, to sai ya zama almubazari in zai dinga ɗaukar kuɗaɗen sa yana raba ma talakawa. Amma lallai in ba ka kashe mutane kuɗi, to lallai fa kai kanka ba za ka samu komai ba. Sannan kuna gani su kansu gwamnoni, a matsayin ka wanda kake neman shugaban ƙasa, dole sai ka je ka nemi haɗin kansu, kuma sai ka ɗauki wannan kuɗin ka ba su, domin ƙasar tamu Najeriya kuna gani komai lallai ba ala idan Allah ba ne. Kuma shi yasa kake gani saboda wannan hidima da 'yan siyasa suke yi kafin su samu su hau mulki, shi yasa kake gani idan sun hau mulki lallai ba ruwansu da kowa, suna harkar gaban su ne, domin mulkin nan yanzu ya riga ya zama kamar kasuwanci ne. Duk wanda kaga ya fito takara to kuɗin sa zai zuba, domin yanzu duk gaskiyar ka duk amanan ka, in dai baka da kuɗi baka isa ka fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa a ƙasar nan tamu Najeriya jama'a saurare ka ba, kwata kwata ba za a taɓa zaɓar ka ba. Amma matuƙar kana da kuɗi, to lallai shi ne za ka ga kowa ya tsaya 100% ya zaɓe ka. Wasu kuma ma ko da ba a zaɓe ka ba, za ka ga an yi cuwa-cuwa, lallai wannan mulki an samu an ƙwace an baka. Abin da ke faruwa kenan ko da lokaci. Kuma irin wannan cuwacuwar da ake mafi yawanci shi ke sa kaga wasu ba kwata-kwata suke cewa lallai su ba su taɓa yin zaɓe ba, saboda sun san cewa ko da sun yi zaɓen nan, wanda suka zaɓa lallai ba za ta taɓa ɗauka a bashi ba. To dalilin da sa kenan wasu kake ganin suke kaucewa ko da sun yi ƙuri'a, amma za ka ga lokacin zaɓen yayi lallai ba su taɓa fita su zaɓe ba. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi, na ji daɗi. Saƙona ya isa ga shege tsinanne la'ananne, wato Bello Turji. Saƙona ya isa inda ya kamata ya je. Na gode, na ji daɗi da aka tura maka don ubanka. Saƙona ya isa, har an biyo ni ana min barazanan cewa za a kashe ni, za a kaza. Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi ba zan mutu a hannunku ba. Tsinannu la'anannu 'yan ta'adda. Wallahi na fi ƙarfinku. Wallahi na fi ƙarfinku. Kun ga wai dan kun mun barazana, to ai ni ƙara min kai me kuka yi dan ubanku. Na fi ƙarfinku wallahi. Kuma ga wani sabon saƙo da za a sake mayar maka, Bello Turji, durun uwarka. Uwar da ta haife ka ma Allah ya tsine mata ta kawo mana bala'i. Uban da ya haife ka Allah ya tsine mishi da ya kawo mana bala'i. Allah ya turmusa ka da kai da mabiyanka, dama 'yan wutan jahannama ne, abincin wuta ne. Shegu tsinannu la'anannu 'yan iska 'yan ta'adda. In ka ji zafi ka tuba ka koma ka kama Allah. Shege tsinanne matsiyaci. 'Yan barandanka da yaranka kuma da kuka fara turo min wai ni kuke wa barazana, don ubanku. Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya kuke yi. Kun mun barazanan cewa za ku biyo ni har inda nake ku kama ni. Wallahi ƙarya kuke yi. Allah don ubanku. Ai me yi baya faɗa. Aikata yake don uban babanku. Shegu 'yan iska kawai, barayin banza, barayin wofi, durun uwarku. Ba na tsoron ku ni wallahi. Wa billahi lazi ko hannunku na shiga he na zagi ubanku. Iyakaci ne ku kashe na yi. Kuma na san dama zan mutu. To dan na mutu a hannun irin ku, ai na ji daɗi an ƙara muku wani kaya don ubanku. Ai ba na so kaya ya ragu akan ku ne ai. Shi yasa. To dan durun uwar babanka Bello Turji, ƙaryanka kuma na ƙara maimaita, wallahi shugabancin ƙasar Najeriya kai ko kansila ta fi ƙarfinka. Sai dai ka ƙare a shugabancin ta'addanci. Kuma shugabancin ta'addancin kwananka ya kusa ƙarewa in Allah ya so ya yadda. Kwananka ya kusa ƙarewa don durun uwarka. Ba na tsoron ku wallahi. Ba na tsoron ku ko na musƙalar zarratin. Gaya muku. Wani warning da wani barazana da wani waye, wallahi ko gizau. Ga wani sabon saƙo ma dan durun uwarka Bello Turji. Yaransa ku 'yan koro ne. Ai ba ku ya kamata ku fito kuna abin nan ba. Ni da shi nake yi shine sa'a na, ku ba sa'o'i na ba ne don ubanku. Wallahi na fi ƙarfin shiga hannunku. Wallahi haka za ku ƙaraci iskancin ku ku yi ku gama. Idan kun isa, ku ɗin iska ne, tsinannu matsiyata, ku fito fili. Ku fito fili in kun isa. Ku daina laɓewa a daji kuna iskanci, ku fito fili. In iska kawai matsiyata. In yau na shiga hannunku, ku tabbatar da wa billahi lazi sai wani ku ya mutu a hannuna. Wallahi in na shiga hannunku, kafin ku kashe ni sai na kashe wani. Gaya muku, shegu yan iska. Na ji daɗi da saƙon ya je duk uwar ka Bello Turji. Ni Bello Turji nake yi da shi, ba ku yara ba. Yan shamiya, yan iska kawai.
Assalamu alaikum. Ya yan social media, yau ma ga mu mun dawo, na ga wata mata na akan mu tana wata magana. To wani ma a wasu ɗin ma a TikTok ɗin ya zo ya ce daga waɗannan kuɗin ba za mu sake wasu ba. To gobe sallah, yau ga mu ma mun ƙara cin wasu. Ya kuka gani maƙiya, ƙashin bura uba ku maƙiya. Dan yi mata da uwa da uwa za ka yi ta kyau ta gani. Yawa na ga tana magana akan mu, to mu wai iska ne ma ta lallaba. An ce daga waɗancan kuɗi mun kai ƙarshe, to gobe sallah ga wasu kuɗin ma.
Kaɗan ma muka yebo.
Kaɗan ma nan, kaɗan ma kuka gani daga cikin wanda muka zo gari ne mu kashe. Kun gane mu nan dai kuna ga kamar daji muke, cikin gari muke, iskanci ne kawai ya kawo mu nan daji.
Moton ma, moton da kuke hawa ba mu ga dama.
Eh, muna nan da motunan mu muna hawa.
Mu hawa.
Eh, kwanan nan ma Nijar za mu je don maƙiya ku lallaba kawai. Kun gane shi can, yawa, kun gane shi nan ga ba ƙaramin dan iska ba ne, ku lallaba, criminal ne.
Kaga wannan haɗa dan kunne ko?
A to yayi yan gudu. Muna gaishe ku duk na ƙwarai, muna gaishe su. Eh, duk wani kuma mai muna comment ɗin iskanci da wata bura uba, uban shi mun zage shi, to yayi muna gaishe ku.
Jama'a, kun ji irin martanin da yaran Bello Turji suka maida ma wannan budurwa 'yar gwagwarmaya a kan irin maganganun da ta fito ta yi a kan maigidansu Bello Turji. Inda kuma ta ce lalle yaran nan sun yi alƙawarin cewa lalle za su sace ta, to amma kuma ta nuna lalle ba gudu ba ja da baya.
Inda ta nuna cewar lalle wa'innan yaran ba sa'anta ba ne su, mai gidansu Bello Turji shine daidai yin ta. Ita dai wannan fitacciyar budurwa kowa ya san ta inda yana bibiyan kafafen sada zumunta, domin ya san budurwa ce 'yar gwagwarmaya wadda lalle ba ta tsoro kuma ba gudu ba ja baya akan abin da take. To kaga kuwa duk wannan barazanar da 'yan bindiga yanzu za su fito su yi ma wannan budurwa, ni na san aikin banza ne, lalle ba za su iya ja da ita ba. Ta riga ta fi ƙarfinsu domin tana bugawa da shugabannin ƙasa, babu yadda suka iya da ita. To barantana ko su wayannan 'yan ta'adda wanda ko da wani lokaci suke daji, samun ma su zo cikin gari lalle abin ya da matuƙar wahala. Kuma mafi yawanci in kaga sun zo cikin gari, to lalle hari suka kawo ma wani, wanda kuma da sun zo sun gama abin da suke, lalle za su koma daji. Su zo hannu biyu biyu ma yana da matuƙar wahala ba tare da bindiga ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.